Tarkashi. Ƙasar Rasha dai ta yi na'am da kuma buƙatun da sojojin juyin mulki a ƙasar ta Nijar suke buƙatar ƙasar ta Rasha da ta kawo musu ɗauki. Yayin da shugaban ƙungiyar Wagner Yevgeny Prigozhin dai ya nana ta goyon bayansa ga sojojin da suka yi juyin mulki, har ma ya ce suna iya kiransa a duk lokacin da suke buƙatar wani ɗauki ko kuma suke buƙatar wani taimako, kamar yadda shugaban za ku jadda shugaban ƙungiyar ta Wagner, wanda ƙungiya ce ta sojojin ƙasar ta Rasha. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Amurka ta gargaɗi ƙasar ta Nijar da kada su sake su yi amfani da sojojin haya ta Rasha. Sakamakon dai sojojin ƙasar ta Rasha sun nuna goyon bayansu ga juyin mulki da aka yi, musamman ma dai ta shugaban Wagner, wato Yevgeny Prigozhin. Shi yasa dai Amurka ta gargaɗi game da hatsarin da ake fuskanta na yiwuwar ƙungiyar sojojin haya na Rasha su yi amfani da juyin mulkin sojoji wajen shiga Nijar. Wanda dai dubbannin 'yan al'umma 'yan ƙasar ta Nijar sun yi tir da kuma Allah wadai da wannan gargaɗi da Amurka ta yi musu na kada su sake su yi amfani da sojojin haya na Rasha. Haka zalika masu sauraro, kuma za ku ƙara jin sabbin naɗe-naɗe da shugaban sojojin da ya juyin mulki, wato Janar Abdurrahman Tiani, ya naɗa wasu sabbin mukamai a ƙasar ta Nijar. Kuma haka zalika za ku ƙara jin yadda sojojin Mali da kuma na Burkina Faso suka shirya tsaf, kuma a halin da ake ciki da yanzu suna nan a ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta kira taron gaggawa domin tattaunawa akan matakan da ya dace ta ɗauka akan sojojin da suka yi juyin mulki, sakamakon wa'adin da ta ɗiba musu su dawo da shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, ya cika, amma kuma sun yi kunnen uwar shegu, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta faɗa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan tarin kiranye-kiranye da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suke wa ƙasar ta Rasha, haka zalika da kuma yadda dubbannin al'umma 'yan Nijarawa suka nuna suna goyon bayan su kulla ƙasar ta ta Nijar ta kulla ƙawance da ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma ƙungiyar Wagner, wanda ƙungiyar sojoji ne ta Rasha, ta amsa kiran gayyatar da sojojin ƙasar ta Nijar da kuma al'umma ƙasar ta Nijar suke yi wa ƙasar ta Rasha. Yayin da shugaban ƙungiyar Wagner, wadda ya kira da suna Yevgeny Prigozhin, shine dai ya nana ta goyon bayansa ga sojojin da suka yi juyin mulki, har ma ya ce suna iya kiransa a duk lokacin da suke buƙatar wani taimako ko kuma wani ɗauki, kamar yadda shugaban ya bayyana akan cewa tabbas za su tsaya tsayin daka domin tallafa ƙasar ta Nijar iya ƙarfin nasu. Dubbannin al'umma dai, musamman 'yan ƙasar ta Nijar, sun nuna jin daɗinsu da kuma godiya da yadda ƙungiyar Wagner, shugaban ƙungiyar Wagner ya ce cewa yana goyon bayan juyin mulki, kuma kazalika sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar za su iya kiransu a duk lokacin da suke so. Sai dai kuma bayan hana zirga-zirgar jiragen saman da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi na rufe duk wasu bodojin saman ƙasar sakamakon gudun kar a kawo musu farmaki ta sama. Sai dai kuma kamfanin zirga-zirga na jirgin sama na Turkish Airlines ya samu damar ci gaba da zirga-zirga a filin saukan jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Niamey. Idan ba a manta ba dai, sojojin juyin mulki a Nijar sun sanar da rufe iyakokin saman ƙasar tasu. Haka zalika can kuma ƙasar ta Jamus ta ce sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar za su ɗanɗana kudarsu idan wani abu mara kyau ya samu tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Ƙasar ta Jamus inda ta yi gargaɗin ne daidai babban murya da kada sojojin da suka sake suka yi Bazoum juyin mulki su sake wani abin ya same shi. Matukar idan wani abin ya same shi, to fa tabbas sojojin da suka yi masa juyin mulki za su fuskanci fushi daga sojojin ta Jamus. Haka zalika Amurka, ƙasar ta Amurka ta gargaɗi Nijar akan hatsarin aiki da sojojin hayar Rasha. Kamar yadda sojojin Wagner suka bayyana za su mara wa sojojin ƙasar ta Nijar baya, abin da ya bai wa ƙasar ta Amurka daɗi ba, yayin da ta fito take gargaɗin sojojin Rasha, sojojin ƙasar ta Nijar akan cewa tabbas aiki da sojojin Rasha ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amurka ta yi gargaɗi game da hatsarin da ake fuskanta na yiwuwar ƙungiyar sojojin haya na Rasha su yi amfani da juyin mulkin sojoji wajen shiga Nijar. Sakataren wajen Amurka Antony Blinken ne ya yi wannan gargaɗi a lokacin da yake zantawa da gidan jaridar BBC, inda ya ce duk inda ƙungiyar sojojin Wagner ta taka Babu abin da take bari a baya sai mace-mace da kuma ɓarnatin dukiya da ci da gumin al'umma, kamar da Antony Blinken, sakataren wajen Amurka, ya bayyana. Sojojin Wagner suna aiki a ƙasashen makwabtakan Nijar. Tun da farko dai mataimakiyar Blinken, wato Victoria Nuland, ta ce ta gudanar da tattaunawa da sojojin masu juyin mulki a Niamey, babban birnin jamhuriyar Nijar, kuma ta ce sabbin shugabannin sun fahimci hatsarin yin aiki tare da sojojin Wagner. Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, za ta gudanar da wani taron koli a ranar Alhamis bayan shugabannin juyin mulki sun yi biris da kuma kunnen uwar shegu da wa'adin da ta ba su na su sauka daga kan karagar mulki kuma su dawo Bazoum da kujerar tasa. Sai dai kuma dubbannin al'umma 'yan ƙasar ta Nijar sun tofa albarkacin bakin su tare da tir da kuma Allah wadai akan wannan furucin da Amurka ta yi na tana gargaɗin su da kada su sake su haɗa kai da sojojin haya na Rasha. Wasu 'yan Nijarawan dai sun bayyana kan cewa kawai dai Amurka tana baƙin ciki ne kuma saboda koran Faransa tare da nuna su ƙasar ta Nijar ba ta buƙatar Amurka a ƙasar tata. Shi sa dai suke ba su shawarwari da kar suke su haɗa kai da ƙasar ta Rasha. Antony Blinken ya ce babu wani abin alheri da aka taɓa samu a duk inda sojojin hayar Wagner suka sa hannu. Ya ƙara da cewa duk inda Wagner ta je, mutuwa ce take biyo baya da kuma taɓarɓarewar tsaro yana ƙaruwa maimakon ya ragu, tare da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma mace-mace. Sakataren wajen ya ce Wagner ba ta taɓa biyan buƙatun ƙasashen da ake magana a kansu ba idan ana maganar taɓarɓarewar tsaro a ɗaukacin ƙasa. A cewarsa, abin da ya faru ko ya ci gaba da faruwa a Nijar ba Rasha ko kuma Wagner ba ne suka haddasa, amma dai sun dage suna ƙoƙarin amfani da damar cin gajiyar haka. Sakataren ƙungiyar ya ce cewa duk wani abu ya ce cewa abin da ya faru a ƙasar ta Nijar ba sojojin Rasha ba ne, kuma kazalika ba sojojin Wagner ba ne suka haddasa abin, amma dai kuma yanzu ne dai sojojin Rasha da kuma Wagner suke da damar da za su ci gajiyar abin, irin yadda Nijarawa suke kiran ƙasar ta Rasha da su kawo musu ɗauki tare da su ƙulla ƙawance da su. Ya ce sun ga maimaitin abin da ya faru a sauran ƙasashe inda babu abin da sojojin hayar suka tsinana sai cutuwa, amma kuma ba alheri ba ne. Matakin na zuwa ne yayin da sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar suka yi sabbin naɗe-naɗe, ciki har da Ali Mahamane Lamine Zeine a matsayin sabon firayim minista. Jami'in tsohon ministan kuɗi ne kuma a yanzu yana aiki da Bankin Raya Ƙasa na Afirka a Chadi. Ali Mahamani mutum ne mai shiru-shiru kuma ƙwararren ma'aikaci wanda bai cika shiga harkokin siyasa sosai ba. Hakan ne yadda mutane a Nijar suke bayyana sabon firayim ministan wanda Majalisar Tsaron Ƙasa ta naɗa, mai shekara 58, ɗan asalin Zindar ne kuma jami'in kuɗi, sannan ba baƙo ba ne wajen riƙe manyan muƙamai. Bayan aiki da ya yi a matsayin daraktan Majalisar Ministoci ga Shugaba Tanja Mamadou a shekara ta 2001, a shekara ta 2003 ne ya shiga harkokin gwamnatin karon farko a shekara ta 2003, inda ya riƙe muƙamin ministan kuɗi a gwamnatin Tanja Mahamadu, matsayin da ya riƙe har zuwa watan Fabrairu shekara ta 2010, lokacin da aka yi wa gwamnatin Tanja juyin mulki. Sai dai su kuma al'ummar ƙasar ta Nijar sun yi buris tare da kunnen uwar shegu da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗiba, wanda a yanzu dai ya riga da ya ƙare, kuma kazalika an zuba ido ana ganin wani mataki ne na gaba wanda ƙungiyar ECOWAS ɗin za su ɗauka ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya. Yayin da dai Bola Ahmed Tinubu dai tun farko ya buƙaci da a nuna ƙarfin soji a dawo da Bazoum da kuma ƙwato mulki a dawo fararen hula mulkin tasu. Sai dai dubbannin 'yan Najeriya, kama daga malamai da kuma masu kuɗi da sanatoci da 'yan majalisu, sun yi tar da Allah wadai, kuma kazalika sun ƙi amincewa da a tura sojojin Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi. Kazalika 'yan Nijar ɗin dai sun ƙara tar da Allah wadai da kuma furucin da Amurka ta yi na kada su sake su haɗa kansu da ƙasar ta Rasha. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace sojojin da suka juya mulki a ƙasar ta Nijar da su haɗa kai da sojojin Rasha da kuma sojojin Wagner, ko kuna ga a'a, bai dace da su haɗa kai da su ba? Shin kuna so da a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, sojojin ƙasar ta Nijar su ci gaba da jagorantar ragaman shugabancin ƙasar ta shekara ta 2023? Masu sauraro dai, a matsayinku Na masu bibiya da kuma a matsayin ku na 'yan ƙasar ta Nijar, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.